Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Fitacciyar jarumar shirya fina-finan Hausa, wato Zainab Z Diamond, wacce kuka fi sani da suna Talatuwa, Maman Bintalo a cikin shirin fim ɗin nan mai dogon zango, wato Labari Na. Har yanzu dai Z Diamond, wato Talatuwa Maman Bintalo, tana fama ne da matsanancin rashin lafiya, wanda dai bayan da ake bukatan kuɗi kimanin naira miliyan 25, wanda har yanzu dai kuɗin ba su gama cika ba, duk da ta sayar da wasu kadarorinta, filayenta, hatta gurin restaurant inda ta buɗe kwanakin baya inda take sayar da abinci take ƙara rufa kanta asiri, nan ma ta sayar. Motar da take shiga take dan bata capacity ta sayar, sannan kuma kazalika ta sayar da gidan nata da sauran wasu gwalagwalanta, wanda ta haɗa kuɗi kimanin naira miliyan 18. Amma kuma duk da haka kuɗin ba su kai ba, duk da dai a wasu rahotanni da muke samu an bayyana akan cewa Rarara da Aisha Humaira da Abdulaziz Dan Small sun dai taimake ta. Sannan a halin da ke cikin zire, masu sauraro, tana gagarumin buƙatar maƙudan kuɗaɗe, wadda kuwa ba dole sai da kuɗi za a iya taimaka mata ba. Wanda ba su da shi, muna roƙon ku da Allah da ku taya ta da addu'ar da Allah ya tashi kafaɗinta, Allah kuma ya saka fara ne. A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da kuma halin da wato fitacciyar jaruman Talatuwa ta shirin Labari Na, wato Maman Bintalo, take ciki a daidai wannan lokaci. Duk da dai mutane da dama suna ta danganta lamarin rashin lafiyar nata da Aminu Saira, inda kuma suke ganin cewa to ai Aminu Saira kamar kamfani ne, kuma ya ɗauke ta aiki ya biya ta. Sannan wasu ma suna danganta akan cewa wancan satin ma bai kamata Aminu Saira ya saka fim ɗin Labari Na ba saboda mutuwar Fulani ta Sarkin Gabas, wanda kuma wasu suna ganin cewa ai Saira Movie kamfani ne, akwai mutane da dama da suke cin abinci a ƙarƙashin sa. Ku dai kawai masu sauraro sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha ta mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga dai wasu bayanan gaskiya game da rashin lafiyar wato fitaccen jarumar shirya fina-finan Hausa, wato Z Diamond, wacce da kwafsan da suna Talatuwa, wato Maman Bintalo a cikin shirin fim ɗin Labari Na. Mun san cewa sai kun fi fahimtanta da kuma gane ta a haka, domin mutane da dama ba san ta da suna Z Diamond ba, an fi saninta ne da suna Talatuwa ko kuma Maman Bintalo a cikin shirin na mai dogon zango, duba da irin yadda ta taka muhimmiyar rawa a cikin shirin mai dogon zango. Wato Zainab Z Diamond tana fama ne da matsalar jijiyoyin jiki inda suka toshe hanyoyin gudanarwar jini a dalilin tana da tiny blood vessel. Wato dai tana fama ne da matsanancin rashin lafiya na jijiyoyin jiki saboda dai hanyoyin jininta sun toshe sakamakon tana fama da wata matsala wadda kira da suna tiny blood vessel, ko ruwan jiki drip sai da wahala suke iya shiga jikinta. Allahu akbar, inna lillahi. Wato dai ko ruwa idan za a sa mata drip sai an sha matuƙar wahala sosai kafin ruwan yake iya shiga jikinta sakamakon wannan matsala da take fama da shi na tiny blood, wanda hakan dai an bayyana akan cewa ya samo asali ne ta hanyar gadon abin tare da ta hanyar gadon abin da ta a gare ta. Likita ya tabbatar da cewa jininta ya daskare, thick blood, wanda hakan yana haifar mata da matsalar zuciya da matsalar koda, kidney. Wato dai a halin da ake ciki dai jinin jikinta ya daskare, kuma idan kuka san, kuma kun riga da kun san cewa matuƙar idan jini ya daskare, to fa tabbas ana iya samun matsaloli da dama. Ruwa ma zai wuya kafin ya samu hanyar wucewa, sannan hakan yana haifar mata da matsalar bugun zuciya, sannan kuma akwai matsalar ciwon koda, wato kidney, wanda hakan ne dai sa mutane da dama suke yan uwanta suke buƙatar taimako, ko ba ta kuɗi ba, ko da addu'a ne za a iya taimaka musu, domin zuwa yanzu dai likitoci sun tabbatar da cewa dole sai an fitar da ita ƙasar waje kafin nan za a iya maganin wannan matsala da yake damunta, wanda zuwa yanzu dai ake neman kuɗi akalla kusan naira miliyan 25 domin gudanar mata da wannan aiki, wanda da kuɗaɗen ne za a yi amfani a fitar da ta ƙasan waje a gudanar mata da aiki kamar yadda matsalar nata yake buƙata. Wanda dai a halin yanzu dai yan uwanta sun haɗa kimanin kuɗi naira miliyan 18, inda ake neman cikon naira miliyan 7 domin fitar da ita, wanda likitan ya ƙara shaida wa manema labarai cewa wanda likitan ya tabbatar wa yan uwanta cewa tabbas wannan aikin a yi ƙoƙari a yi shi kafin nan da wata 2. Idan ba haka ba, to fa sai dai a bar wa Allah, Allah ya yi ikonsa. Matuƙar idan ba samu damar an fitar da ita, matuƙar idan ba samu damar an fitar da ita nan da 'yan kwanaki ba, To fa tabbas wannan al'amarin nata kawai sai dai a zuba sarautar Allah ido, don fa tabbas tana cikin wani matsakaicin hali ne wanda tabbas wanda tana buƙatar gagarumin taimako a halin da ake ciki yanzu dai. Da dai Allah ya sa ita wato zida wanda dai Allah ya sa ita wato Talatuwa Maman Bintalo ita ma da wanda Allah ya sa Talatuwa Maman Bintalo ita ma ta ɗan mallaki wasu kadarori, wanda dai kadarorin nata ne ta tattara duk ta je ta sai da su, wanda hakan ne dai ya sa ta iya haɗa kuɗi kimanin naira miliyan 18. Zuwa yanzu dai jarumar wadda aka yi wa laƙabi da Talatuwa Maman Bintalo a cikin shirin Labari Na, kamar yadda muka Giro 24 TV suka yi bincike, ya nuna cewa ta sayar da kadarorinta da suka haɗa da 'yar motarta da take baza capacity take kankaro kanta mutunci. Ta sayar da motar ne domin ta sama kanta lafiya. Sannan kuma kazalika ne, in ba kuma ta ba, kwanakin baya ta buɗe wani shago na sayar da abinci wanda 'yan uwa da abokan arziki suka taya ta murna da kuma fatan alkhairi. Inna lillahi, wannan shagon abincin nata ma a halin da ke cikin zaka ta sayar da shi domin kawai ta ga ta rufa kanta asiri. Sannan kuma kazalika ne ta dan mallaki wasu filaye, su ma dai filayen duk ta tattara su gaba ɗayan su ta je ta sayar da su domin dai ta ƙara rufa kanta asiri gurin ganin Allah ya ba ta lafiya. Wanda a da ake ciki da yanzu dai ɗan kadarorinta da gudunmawar da wasu suka ɗan taimaka mata ta haɗa kuɗi kimanin naira miliyan 18 zuwa 19, wanda kawo yanzu dai ana neman sauran kuɗi miliyan 7 zuwa miliyan 6, wanda da wannan ne dai za a iya mata aiki a samu damar fitar da ita waje. Bayanin hakan wanda ya fito daga bakin makusancinta ya ƙara da cewa zuwa yanzu dai tana jinya a asibitin Shika. Wato akwai wani asibiti da ke can yankin garin Zaria a yankin jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar ta Najeriya, wadda kira da suna asibitin Shika da ke Zaria. Inda yanzu haka Talatuwa wato Zidama Maman Bintalo tana can tana kwanciya wannan asibitin ne dai ana ci gaba da bata kulawan da suka dace kafin Allah ya sa a mallaki wa'innan kuɗaɗe wanda za a samu damar fitar da ita zuwa ƙasar waje domin dai a je a ci gaba da kulawa da lafiyarta. To sai dai kuma dubbannin al'umma da dama dai suna yawan danganta wannan al'amari da wato fitaccen daraktan nan wanda yake gudanar da shirin Labari na cikin tasharsa mai suna Saira Movie, wato Aminu Saira, da suke danganta wannan lamari da shi, inda suna ganin cewa kamar kwata-kwata ya ƙi ya taimakawa wato Talatuwa Maman Bintalo. Kamata a ce cewa ko iya shi kaɗai ne zai iya samar da wa'innan kuɗaɗe domin a je a mata jinya. Wato abin da mutane ba su sani ba shine kowa fa kaman kamfani yake da shi da masana'antu. Tabbas Aminu Saira za a ce ya taimaka mata, sannan kuma duk wasu ayyukan da ta musu biyan ta suke domin kaman kamfani ne. Duk da dai har yanzu dai mun gaza cin ta bakin Aminu Saira akan rashin lafiyar Bintalo, kuma kazalika mun gaza jin ta bakinsa akan mutuwar wato Fulani, inda wasu ke zargin cewa kwata-kwata ai bai kamata Aminu Saira ya haska fim ɗin Labari Na a wancan Juma'a ba, domin a wannan Juma'a ɗin ne aka yi jana'izar Fulani bayan da Allah ya mata rasuwa a ranar Alhamis a can yankin jihar Sokoto, wanda aka ɗauko ta daga can yankin aka dawo da ita zuwa yankin ƙasar tasu ta garinsu da ke can a yankin Mina, inda a nan ne aka gudanar mata da jana'iza. Kuma dai ta rasu ranar Alhamis, an yi jana'izanta a ranar Juma'a. Kuma a ranar Juma'a ne dai aka ci gaba da haska wannan fim ɗin da aka saba haskawa duk sati-sati. Shi yasa wasu suna ganin cewa ai kwata-kwata bai dace a haska wannan fim ɗin ba, da ya dakatar da haska fim ɗin da abin zai sanya farin ciki ko ya yake, da kuma ɗan sanyi zai saka sanyi a cikin zukatan iyayenta da kuma 'yan uwanta tare da masoyanta. Amma a ran da aka yi jana'izarta, a ranar kuma aka haska wannan shiri mai dogon zango, inda wasu kwata-kwata suke ganin cewa kamar wannan al'amari babu kara kuma babu adalci a ciki, bai kamata a ce an haska wannan fim ɗin a wannan ranar ba. Inda kuma wasu na ganin cewa fa ai kamar kamfani ne, shi kuma kamfani yana tsara komai nashi ne a wanda schedule, saboda akwai talallukan mutane da dama da abubuwa na mutane da ya karɓa. To kuma dai menene dai, mu dai muna fatan Allah ya ji kan Fulani, matar Sarkin Gabas a cikin shirin fim ɗin Labari Na wadda ake kira da suna Jidda. Sannan ita kuma wato zai damu wadda ake kira da suna Talatuwa Maman Bintalo, ita kuma muna fatan da Allah ya tashi kafaɗinta, Allah ya sa wannan jinya da ta kwanta Allah ya sa kafara ne, Allah ya bata lafiya, Allah kuma ya tashi kafaɗinta.